Da ƙarshe dai Gurungu, miji ga wato matar Baba Ɗan Audu, ya riga da ya shaƙe Baba Ɗan Audu, wanda har sai da ta kai wato Baba Ɗan Audu fa ya riga da ya suma. Sai dai wato matar Gurungu inda take cewa fa take haɗa shi da Allah kan cewa ya saki wato Baba Ɗan Audu. Sai dai bai sake shi ba har sai da ya ga wato Baba Ɗan Audu fa ya zube a ƙasa, ma'ana dai ya faɗi a ƙasa. Hakan ne ya sa wato tsohuwar matar shi Gurungu ta rusa ihu tare da ɗanta, inda aka kawo musu agajin gaggawa. Sai dai duk wanda ya zo ya zuwa ga zai kawo musu tallafi, sai ga fa Gurungu ya fi ƙarfin tunaninsa, sannan ya fi ƙarfin ƙarfinsa. Hakan ne ya sa wato aka ɗauki Baba Ɗan Audu ranga-ranga zuwa ga asibiti domin da a tabbatar da cewa ya mutu ko bai mutu ba. Kasancewar yadda mahaifiyar wato Agola ta ruɗe sannan kuma ta kiɗime, kasancewar yadda ta ga Baba Ɗan Audu fa ya sha shaƙa kuma ya faɗi ya zube. Sai dai duk a tunaninta ta bayar mutuwa ya, inda take ihu take cewa wayyo Allah, ya kashe Baba Ɗan Audu, ya kashe min ɗan Audu na, ya kashe min ɗan Audu na. Sai dai hakan ne ya sa wato maƙota suka fito inda su tarar da me ke faruwa. Sai dai jim kaɗan bayan fitowar wasu sun shigo sun tarar da wato Gurungu da kuma wato ɗansa da ita kanta tsohuwar matar tasa, inda suke ta kuka. Sai dai shi kuma ya tsaya a kifi-kifi da idanunsa ba tare da tsoro ko shakkar abin da ya aikata ba. Hakan ne ya sa duk wanda ya zo a cikin maƙota sai dai fa ya kalle shi, inda ake tambaye shi kan cewa lafiya, me ke faruwa a cikin gidan. Sai dai daga ƙarshe dai an ɗauki zuwa ga Baba Ɗan Audu inda aka kai shi zuwa ga asibiti. Sai dai jim kaɗan bayan da an kai shi asibiti, hakan ne ya sa wato matar Gurungu suka kira wato Baba Rabi, ma'ana mahaifi ga wato Sumayya kuma miji ga wato Maimuna, inda suka kira shi a waya suke bayyana masa fa ga al'amarin da Baba Ɗan Audu ya tsinci kansa a ciki. Inda wato a wayar yake cewa dama na san haka za ta iya faruwa. Kasancewar yadda Ɗan Audu yake ce min fa yadda ya rufe ido ya yi wulaƙanci a cikin gidana, to na san babu wanda ba zai iya yi wa wulaƙanci ba. To ga shi dai daga ƙarshe ya taro wanda ya fi shi wato taurin kai da kuma wanda ya fi shi zalunci, wanda duk da cewar haƙƙinsa ne fa ga abin da ya faru da shi. Sai dai ko bayan zuwansa asibiti, inda wato Baba Ɗan Audu ya farka kuma Baba Rabi yake masa faɗa, ma'ana mahaifi ga Sumayya, kan cewa ya kamata ya daina rufe idonsa akan kuɗi yana yi wa kowa rashin mutunci, domin irin hakan za ta jawo masa matsala sosai da sosai. Sai dai Ɗan Audu fa duk da cewar abin da Gurungu ya masa, ya ce ba zai bar Agola a haka ba, haƙiƙa sai ya maka shi a kotu, sannan kuma sai ya tabbatar da an ƙwatan masa ‘'yancinsa. Kasancewar ya faɗi kan cewa fa ai haƙƙinsa ne, kuma a yanzu tunda har Abba Galadima ya saki Sumayya, ba shi da tsuntsu ba shi da tarko, domin wannan kuɗi iya su kaɗai ne suka rage masa. Sai dai da muka koma ɓangaren Agola, Baba Ɗan Audu dai, ko mu ce muku Baba Rabe, mahaifi ga Sumayya, ya je ya same shi inda ya faɗa masa kan cewa ya aka yi sato kuɗi ya je kai wa ‘'yarsa, kuma ya aka yi shiga gidansa, waye ne ya ba shi izinin shiga. Inda ya faɗa masa kan cewa shi mahaifiyar wato Bintaloto ta ba shi izinin shiga zuwa ga wannan gida nasa, sannan kuma ba fa da maganar wasa ya zo ba, domin kuɗin ma ba wai duka ya ba da su ba, yanzu haka rabi ya bayar, ganin kan cewa ya gani yana so, sannan zai turo mahaifinsa, tun na yanzu an san mahaifinsa, zai turo a yi magana da shi, ma'ana a ba shi wato Bintalo. Sai dai wato mahaifin Sumayya ya hantare shi inda ya ce ko wane ne ubanka kuma ko a ina yake, ni ba zan iya baka ‘'yata ba domin baka da hali. Inda dan baka da kunya a gabana kake cewa ma kuɗin sato su kai kuma ka ba su akwai ragowa. To don haka ina maka da mai albishir, za mu dawo maka da kuɗinka, ka je ka mayarwa da ubanka wato Ɗan Audu. Sannan idan na kuma ganin ƙafarka a ƙofar gidana, haƙiƙa zan maka ka a kotu. Sai dai ta ɓangaren wato Baba Ɗan Audu fa har yanzu na nan na cikin zulumi, kasancewar fa ya shaƙu wacce shaƙar har yanzu dai da akwai shatinta a cikin wuyansa. Wannan na faruwa cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Labarina mai dogon zango. Amma kafin nan ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Na ce idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ku ci gaba da bibiyan mu domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kada dai a manta tashar na kawo shirin fina-finai kamar haka: Labari Na, Garwashi, Jamilun Jiddan, Zafin Nema, Manyan Mata da ma sauran fina-finai. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayinku Game da wannan shiri da muka ba ku.